Aika waɗansu annaba sai ya ba su yara masu kula da su, da wannan ya mutu sai wannan haye kujera, amma manzo Allah ba yaron da aka ba shi. Annabi ne ba ya neman taimakon komai. Allah ce ni zan yi maka komai. Allah shi ne su kira lamarinsa. Yanzu ana haihuwa hatimin da ke bayansa, abin da ke a rubuce, ku je ku duba a littafi za ku gani. Tawajjah haitu shi ta innaka mansur, sa gaban ka inda kake so, wallahi za mu taimaka maka. Kuma Allah ya cika wannan alƙawari, wa yansuruka Allah nasran azizza. Ko wannan hakimin na bayan sai yana na rubuce na za ku yi irin alama wannan hoton hakimin a rubuta ta littattafai. In ku duba za ku gani wannan a rubuce, wannan ba ku gani yana a ciki. Sallallahu alaihi wasallam, Allah sa ta mai da la kowa yana cin arzikin annabi.
Lahu jaa min rabbil aziz tamam.
Shi ne cikawa ta zama duk ɗan adam da ka sani bai kai 10 ba, tara ne. Shi ko annabi ta ko ina ya kai, ya cika ya waƙa. Shi ne lahu ja'a min rabbil tamam, da Ubangiji mai magwayi cikar muƙamin sa yazo. Allah ya haɗa kansa da shi a ko ina, ya haɗa lamirin ta ya ce in ka bi annabi shi kai wa man yi rasula faqad ata Allah. To ina ne Allah bai ta ba? An tabba da shi, Allah ya shi aka ci kuma muka faɗa inna ka tina yubayi laka illa ma ƙarara ma Allah ya faɗa wa tun zai ga Allah suka yi yadda zai ba a yi kai ka taɓa zuwa Allah ya wani wannan magana ya faɗi yaƙi ya yaƙi, an dawo ana mamaki da aka rubuta kafare. Allah ke ku daina wannan mamaki ya Rasulullah wa ma la mutu rawaita.